Assalamu alaikum ‘yan uwa da abokan arziki, barkanku da zuwa wannan channel na Mr. Abdul Crypto. A yau na kawo muku wani bidiyo ne na yanda wannan sabon application ɗin yake, yanda idan abunka ya goge a WhatsApp ko chatting ɗinka ya goge, in ka shiga cikin wannan application ɗin, insha Allahu za ka samu abunka da ya goge WhatsApp ɗinka. Sannan idan YouTube ɗinka yana hanging na shiga, to za ka iya shiga ta cikin wannan application ba tare da ka fita cikin YouTube ba. Ko idan abun ka goge ko na goge chatting ɗin da ka rasa a cikin wannan application, insha Allahu to za ka samu access da wannan abunka da ya goge. Application ɗin guda biyu ne na kawo muku a cikin wannan bidiyo. Insha Allahu ku biyo mu cikin bidiyon ku ga abin da muka taho muku da shi. Application na farko sunan shi Pixel, Pixel sunan shi. Ba shi da wani nauyi gaskiya, ba shi da wani nauyi sosai, bai kai MB ba ma, kilohertz ne, bai kai MB ba. Kun gan shi nan? Bai kai MB ba, don haka ka je Play Store ka yi downloading na application ɗin. To wannan application ɗin ka shiga ciki zai kawo ka fuska kamar haka. Ga shi sun nuna ma duk wani searching bar da yake cikin wayanka da kake ya kamata ka yi searching. Kana rubuta sunan abu, kana taɓa kai, zai kai ka direct ciki, ba wani loading, ba komai. Yanzu kamar YouTube, ka zo ka yi searching na ga YouTube ɗin, kana taɓa kai haka, kun ga ya kai ka cikin YouTube in time, immediately, ba wani ɓata lokaci. To duk abin da ka taɓa haka, wannan application ɗin zai kai ka ciki direct. Ka zo ka ƙara searching wani abu haka, kana searching ka danna, zai kai ka ciki direct. Amfanin haka shine wasu lokaci za ka samu in za ka shiga YouTube ɗinka yana ma delay, ko kuma wasu website ɗin suna delay. To in ka shiga ta cikin wannan application ɗin sharp sharp, ba tare da an ɓata lokaci ba, zai kai ka cikin abun da kake so ka yi kai tsaye ka wuce wurin. Kun ga waɗannan duk za ka yi abu searching ɗinsu ka shiga ta ciki. Wannan a taƙaice ne kawai na yi muku bayani, amma application ɗin akwai abubuwa da yawa. Downloading za ka yi ta ciki da sauransu. Yanzu kuma kana rubuta football, zai nuno ma football details, ga su nan, ka yi installing ɗin shi za ka downloading. Yana da abubuwa da dama application ɗin nan, don haka ya kamata ɗan uwa ace kana da irin wannan application a wayanka. Da kanka in ka shiga za ka ga wasu abubuwan da ma ni ban faɗa muku cewa wannan application na da shi ba. Sai application ɗinmu na biyu da ya danganci WhatsApp. Mutane da yawa suna yawan amfani da WhatsApp saboda WhatsApp a duniya kusan shine application ɗin da aka fi amfani da shi akan kowanne. Shine application da aka fi amfani da shi akan kowanne a cikin wayar mutane. Don haka shi ma to ga gyaransa. Application ɗin ba shi da nauyi, kana shiga cikin application ɗin zai kawo ka fuska kamar haka. Sai ka danna next ɗin nan, next zai baka ka yi next, sai ka yi allow na location, waye waye, notification, sai ka yi allow. Duk ka yi allow. Bayan ka taɓa kan allow a nan, sai ka taɓa kan next. Ga shi nan a hannun hagunka an sa accept, sai ka yi accept. Ka yi accept, sai ka yi done. Taɓa done, ka taɓa done, zai kawo ka fuska kamar haka. To za ka ga duk wani chatting da ka yi a WhatsApp da abokanka ne ko waye da sauran link ɗin da ka kwafo, duk za ka gansu a nan. Wannan application ɗin ya yi ma saving ɗinka, saving ɗin ya adana masu duk chatting da ka yi. Duk wani abun da ka yi yanzu misali, kun gani, ka koma cikin WhatsApp ɗinka. Koma cikin WhatsApp ɗinka, kana typing yanzu misali, kana typing, application ɗin can yana saving na typing ɗin da kake, saboda ko ka zo ka rasa WhatsApp ɗinka da sauransu, wannan application zai je ma wannan abun. Saboda in ka rasa waya ka zo ka dawo da application ɗin nan, insha Allahu zai baka details abin da ka rasa a WhatsApp ɗinka, za ka gansu a cikin wannan application. Application na da matuƙar amfani sosai sosai gaskiya. Ya kamata mutane wannan application ɗin ya kasance kana da shi a wayarka. Zai nuna ma time da lokacin da ka yi wannan chatting ɗin, sannan ma wa ka yi wa chatting. Duk zai nuna ma wannan application time da lokacin da ka yi Da kuma wanda ka yi wa wannan message ɗin. In ma link ne ka yi copy, zai nuna ma ga ranar da ka yi copy na link ɗin ka yi amfani da shi. Don haka ya kamata mutane su yi amfani da wannan application don zai amfane ka ko ba yau ba gobe zai iya amfanar ka. Don haka a yayin da muka kawo ƙarshen bidiyon kenan. Idan farkon zuwanka ne wannan channel ɗin, ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa. Mun gode, mun gode. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba idan Allah ya kai mu.